نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda yake da iko da cikakken mulki da ya sake haɗa mu a cikin wannan majalisi, a wannan markazi na Adda'awatu wal Irshad da yake a nan babban birnin Yamai, a wannan anguwa ta Cité Député, wanda yau muna dare na 14 ga watan Jumadal Ula, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina 1445, wanda yau muna 27 ko 27 ga wata na 11, 2000 da bi ma'ana 20 da bi ma'ana uku, domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka na Riyadus Salihin, wanda muke gabatarwa a kowane lokaci a daidai irin wannan rana ta yau. Allah madaukin sarki kai muna gamdakatar, ka datar da mu wajen biyayya ga sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan yan ba su manta ba, muna karatu cikin babun fil amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, babin da ke magana umarni da kyaukyawa da kuma hani da mummuna, wanda satin da ya gabata mun tsaya ne hadisi na bakwai, as-sabi'u, wanda yau insha Allahu kai tsaye za mu fada cikin hadisi na athaminu, hadisi na takwas a cikin wannan babi da yake cikin wannan littafi mai albarka. Tayyib.
الثامن: عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى خاتما من ذهب في يد رجل فنزعه فطرحه وقال: يعمد أحدكم إلى جمرة من نار فيجعلها في يده. فقيل للرجل بعدما ذهب رسول الله صلى الله عليه وسلم: خذ خاتمك انتفع به. قال: لا والله لا آخذه أبدا وقد طرحه رسول الله صلى الله عليه وسلم. رواه مسلم.
Na'am, athaminu, mala yake cewa hadisi na takwas, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Wannan hadisi ya zo daga Abdullahi dan Abbas, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi da shi da mahaifinsa. Yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'a khatiman min zahabin fi yadi rajulin. Annabi ya ga wani zobe na azurfa, bi ma'ana zobe na zinariya, fi yadi rajulin, a hannun wani namiji, a hannun wani mutum yana sanye da zobensa na zinariya. Fa naza'ahu, annabi sai ya sa hannu ya cire wannan zobe da yake hannun wannan mutuna. Fatarahahu, annabi sai yadda wannan zoben, yayi wurgi da shi. Wa qala, sai annabi yake cewa: ayamidu ahadukum, bi ma'ana ya'midu ahadukum ila jamratin min narin fayaj'aluha fi yadi. Shin yanzu ɗayanku yana fuskantar ƙyanƙyashi na wuta? Shine ya'midu ahadukum ila jamratin min narin, ɗayanku yana fuskantar wani garwashi na wuta, fayaj'aluha fi yadi, sannan kuma ya ɗauke shi ya sanya shi ga hannun shi. Kina annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna haramcin mi kinaya ce. Ɗayanku yana ganin ƙyanƙyashi na wuta, garwashi na wuta, kuma sannan ya ɗauke shi ya sa shi ga hannun shi. Kina annabi sai ya amsha wannan zoben ya yadda shi, ya yi wurgi da shi.
Faƙila lirrajuli ba'da ma dhahaba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce ma wannan mutumin bayan annabi ya tashi daga cikin majalisi, bayan annabi ya tahi, sai aka ce ma wannan mutumin da annabi ya cire zoben daga hannun shi, sai suke cewa khuz khatamak, doki bi ma'ana zobenka, in tafi bihi, sai kai amfani da shi. Mai wannan mutum yake cewa? Qala, sai yake ba su amsa da cewa la wallahi la akhudhuhu abadan, yake cewa wallahi ba zan ɗaukar wannan zobe ba har abada, ba zan ɗaukar sa ba har abada. Wa qad tarahahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alhali annabi ya ɗauke wannan zoben ya yadda shi, kuma yanzu a ce na ɗauke shi, a ce yanzu na sanya wannan zoben ga hannuna, har abada ba zan ɗaukar sa ba. Wannan hadisi yana karantar da mu abubuwa daban-daban. Na farko, yana karantar da mu hani da mumuna ta hanyar hannu, bi ma'ana ta hanyar ƙarfi. Mutum ya sa ƙarfinsa, ya sa ƙoƙarinsa ya hana aiki mummuna wanda mutane ke aikatawa idan yana da iko akai haka. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi bai ce mai haramun ne ba sa zobe, da yake annabi yana da iko akan haka, nan take annabi sai ya riƙe hannun wannan mutumin ya cire wannan zoben ya yadda shi. Shi yasa in muka duba farkon hadisin, annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gan shi da zobe na zinariya, ai sai aka ce fa naza'ahu fatarahahu, annabi sai ya cire shi ya yadda shi. Kenan idan kana da iko kaga ana aikata abin da bai da kyawu, ko kaga an aikata wani abu wanda Allah madaukin sarki ko manzansa ya hana, kana da iko ka sa hannu ka hana wannan abun, to nan an ka fi so, ana so ka gaggauta wajen hana ma mutane mummuna aiki da hannunka, bi ma'ana da ƙarhinka da ikonka in kana iyawa. Idan wannan abun zai kawo maslaha, bi ma'ana kaga 'ya'yanka, yaranka waɗanda suke ƙasa gare ka, ko wasu jama'a da kana da iko a kansu sun yi wani abu wanda bai dace ba, to ana so nan take ka sa hannu ka hana su wannan abun, ka yi hwada, ka sa bulala ko ka sa doka ko ka amsha wannan abun nan take da suke aikata wanda ya saba ma Allah madaukin sarki. Kaga abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara kenan. Annabi bai tsaya karantar da shi cewa haramun ne sa zobe ba, a'a, nan take sai annabi yayi abun a aikace. Amshewa da annabi yayi sai nuna ni, sai nuna haramcin sa shi zobe na ni, zobe na zinariya. To shine malamai suke cewa a duk inda kaga ana banna, kana da iko na ka hana wannan banna da hannunka. Tunda hadisin da muka karanta sati 2 da suka gabata da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ra'a minkum munkaran, abu na farko da annabi ya fara shine falyughayyirhu bi yadi, mutum ya sa hannunsa ya hana. Shine abu na farko da ake so mutum ya yi. Kaga matakala ta farko ta kololuwar imani, saboda sa hannu a hana shi yake da matuƙar tasiri, yake da matuƙar amfani, saboda mi? Saboda ma wa'azi. Tilas ka bari, saboda kana jin tsoron wannan mutumin koko yana da iko gare ka. In ya so daga baya sai ka bi mishi da wa'azi, ka nuna mishi dalilin da yasa ka sa hannu ka hana, koko ka sa wannan iko da kake da shi ka hana wannan abin da suke aikatawa. Kaga matakala ta farko shine hanawa da ƙarfi. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya cire wannan zoben. Kenan kana da wasu mutane ko kaga wasu mutane da suke aikata wani sabon Allah, in ka ga akwai maslaha na ka sa hannu ka hana, kaga suna shan giya ne, kaga suna caca ne, kaga suna shan ƙwaya ne, ka sa hannu ka amsha wannan abin da suke yi, ka wace su. Idan kaga akwai maslaha fa, kakka tai ka samu tawagan mutane suna sabon Allah kuma kana baka da ƙarfi, baka da iko, ka tai wajen hana su su yi mami wajen neman gyara, kuma abu shi dawo kanka. Kina shine malumai suke cewa akwai abin da ke maslaha ne. In ka san akwai maslaha wajen sa hannu ka hana da ƙarfi, to ana son ka sa hannu ka hana. Amma in ka ga abin zai kawo mafsada, zai kawo mafsada, ka zo ka iske gayu suna zamne suna shan ƙwaya, kai ga ka dama kai ɗaya ne, kuma ga ka ranke ranke ba yi musu kai ba, ka zo ka sabce wannan ƙwaya da ka gani gare su, ƙarshen ta su zabga ma kashi, ko su bari sai ka zo gida anguwa su zo su daren ma cikin gida su yi mata annati. Ka gani an samu me? An samu ɓanna. To ana son duk lokacin da zaka hana ɓanna ta ƙarfi shi zamanto akwai maslaha. Domin malaman fiqh suke cewa ana son da ka gyara ɓanna Wadda ɓannar da za ta biyowa baya tahi wadda ake muni, ƙara ka bar wannan ɓanna a ci gaba da yinta. Kaga mutane suna shan ƙwayarsu, in ka hana su, kassa wannan abun ƙarfi, ka hana, kassa iko, ka ba su kashi ko ka amshi wannan abun, ba mamaki da dare su zo ango ku, duk mutanen anguwan nan ta sanadiyya ka su yi musu ɓanna, su ba su kashi. To ka gani, ƙara ka bar su su yi ni su sha ƙwayarsu. Shan ƙwayan nasu shine yafi dama dama sama da ni, sama da ka hana su, saboda abin da zai biyowa ba ya himi ya hi shan ƙwayar ɓanna. Ana ganewa ko? To shine suke cewa akwai abin da kana ganin ana ɓanna, amma in ka san hana wannan ɓanna zai kawo wata ɓanna da tafi wannan ɓanna da ake yi, to ka bar mutane su ci gaba da ɓannarsu. To abu na farko da ake so yayin da kaga ana abin da bai dace ba, idan kana da iko a wurin da kake da iko ne ka hana da ƙarfi, to sa hannunka ka hana, ka yi waɗa, ka amsa wannan abin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam abu na farko da ya cikin wannan sai ya cire wannan zobe na zinariya ya yi wurgi da shi. Abu na biyu da za mu ɗauka cikin wannan hadisi shine haramcin sa zinariya ga mi? Ga maza. Haramun ne namiji ya sa dukkanin wani abu da ke akwai zinariya cikin shi, haramun ne bisa wannan nasi na hadisi, haramun ne. Zobe ne, sarƙa ce, dama sarƙa ga namiji haramun ce. Menene ko menene dai da mutum zai sa, in dai zinariya ce ga namiji, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta. Shi yasa ya ce ya'midu ahadukum ila jamratin min narin, yanzu ɗayanku yana fuskantar ƙyanƙyashe na wuta kuma ya ɗoka ya sa ga hannun shi. Kaga sai nuna haramcin sanyawa. Kenan haramun ne namiji ya sami zinariya ga jikin shi ko ga bi ma'ana suturar shi. Wannan sai mata. Wannan ya nuna halacci ga mata. Ko su mata akwai da abin da ake kira azhabul muhallak. Ko su mata an samo hadisai waɗanda sun ka nuna haramcin mata su sa zobe ko su sa bi ma'ana zinariya wadda take ita ce ake ce ma azhabul muhallak, zinariya wadda take rufaffa. Misali kama a ce zobe wanda ya ruhe, kama a ce sarƙa tun daga harkonta har ƙarshen ta duk zinariya ce, kama a ce munduwa tun daga harkonta har ƙarshe zinariya ce. Akwai hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi hani akan haka, wanda hatta Muhammad da Nasiruddin Al-Albani yana ɗaya daga cikin waɗanda suke tsanantawa mace ta sanya zinariya wadda dukkaninta gaba ɗayanta zinariya ne, sai dai ya zamanto tana da rufi, bi ma'ana ya zamanto ɓangare na zinariya amma kuma wani ɓangare ba zinariya ba, ko a gama zinariya da mi? Da azurfa. Kamar in sarƙa ce, shi zamanto wannan kan sarƙa shine na mi? Shine na zinariya. Amma a ce sarƙa ce tun daga harkonta har ƙarshenta kewayayya, shine suke cewa azhabul muhallaq, shine duk wani abu na zinariya wanda yake kewaye, ya kewaye. Muka ce kamar zobe, kamar munduwa, kun ga kewaye take, kamar sarƙa, kun ga kewaye take, kamar menene, warwaro, kun ga shi ma kewaye shike. To shine suke cewa shi ma an samo hadisai waɗanda suka nuna hatta su ma mata haramun ne su sanya irin wannan. Duk da waɗannan hadisai, jumhurin malumai suna musu tawili, suna musu tawili. Jumhurin malumai sun tai akan cewa ya halatta mata su sami ko da zinariya ce gaba ɗai, ko da a ce zinariya ce kewaye, gaba ɗayan shi zinariya ne, ya halatta su sa. Amma akwai hadisai da waɗanda sun kai inkari, suka nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hani hatta mata su sanya abin da yake zinariya ce wadda take kewayayya. Ana fahimta ko? Ya zamanto zinare kewayayya ce gaba ɗaya. Akwai hadisai waɗanda suka yi nuni akan haramcin sanyawa, duk da kamar da muka ce jumhurin malamai sun tai akai. Amma abin da ake dubawa, abin da ake la'akari da shi ba yawa ba, man kana ala dalili. An gane ko? Abin da ake duba menene? Waɗanda suke kan dalili da hujja, shi ake dibi. Dalili ake dibawa, ba yawa ba. Saboda mu tsarinmu na musulunci ba yawa ake nema ba, saboda yawa ga galibi mutane za ka iska mutane mabannata su ne mafi yawa. To hatta cikin malamai idan aka ce jumhur, mafi yawancin malamai sun tai akan abu kaza, sai aka samu kuma wasu kalilan, wasu kaɗan waɗanda su kuma suka tai akan wani ɓangare. To abinda mutum zai tsaya ya duba ba jumhur Kake tsayawa ka duba ba menene yake da hujja da dalili, wane ne yake kan dalili da hujja akan maganar da suka faɗa. Waɗannan dai hadisai ingantattu ne. To dai waɗanda suka tai akan ya halatta, sai dai su yi musu mi, sai dai su yi musu tawili, a ɗan ɓangarar da su wani waje, a ce ba dan kaza ba, a'a, kaza ake nuhi, kaza ake nuhi. To amma abin da ya fi shine idan aka samu saɓani kan wata matsala, to ana son mutum ya gushe ma wannan abun ma gaba ɗaya, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa da ma yaribuka ila ma la yaribuk. To dai a taƙaice, su dai maza haramun ne namiji ya sanya zinariya ga hannu ne ko ga jiki ne, haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan zinariya ga wannan mutune da zobe ga hannunsa na zinariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya amshi, kuma yake cewa ya amidu ahadukum ila jamratin min narin, shin ɗayan ku zai fuskanci kyankyashe na wuta, fa yaj'aluha fi yadi, sannan kuma ya ɗauke shi ya sanya shi ga hannu ne? Kurum Annabi sai ya amsa wannan zinariya ga wannan mutumin ya yadda ta. Bayan Annabi ya yadda wannan zoben, bayan Annabi ya tashi, faqila lirrajuli, sai aka ce ma wannan mutumin da Annabi ya cire mishi wannan zoben, ba'da dhahaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bayan Annabi ya tashi shi, sai aka ce khuz khatamaka, ɗauki zobenka. Ai abin da Annabi ya hana sanya shi, Annabi bai hana a saida ba, Annabi bai hana a yi kyauta da shi ba, Annabi bai hana mata su sa ba, sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana mutum yayi tanadin zinariya ba. Abinda an ka hana menene? Ka sanya shi ga jikinka. Shine Allah madaukakin sarki, shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yayi hani ga maza su sanya. Kenan suna nufin ya ɗauki wannan zoben yayi mi, ya saida shi, ko yayi mi, yayi amfani dai da shi, da wannan zoben da aka cire ga hannun shi, tunda ba an hana a saida ba, ba an hana namiji shi aji zinariya ba, ba an hana a yi amfani da shi ba. Menene aka hana? Shine sanya shi ga jiki, ba ga hannu ba kadai, a'a, sanya shi ga jiki a ko ina ne namiji ya ado da zinariya. To kana gani dan lalacewa yanzu ta haƙura maza ke sawa. Haƙura, mutum ya tai Makka ko wata ƙasa, sai a cire hauren shi, ko a yi mai wani kogo na zinariya, sai ya makala ga hauren shi, ga baki ne ma. Kaga wannan duka ya saba makarantarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, haramun ne, haramun ne. To sai suka ce ma wannan sahabin, ɗauki ka yi amfani da shi, ka ɗauka ka yi amfani da shi. Qala, wannan sahabi sai ke cewa la wallahi la akhuzuhu abadan, wallahi har abada ba zan ɗaukar wannan zobe ba, har abada. Wa qad tarahahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya yadda wannan zoben, kuma yanzu in ɗauke shi. Kaji yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke ƙoƙari wajen biyayya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da ya ɗauki wannan zoben bai illa ba, tunda cirewar da Annabi ya yi masa nami na sanya shi ga hannu ne. Da ya ɗauki wannan zoben ya yi amfani da shi, ko ya saida shi, tunda zinariya ce akwai kuɗi, ko ya aje ta, ko ya kyauta da shi, bai saba ma Allah ba, kuma bai saba ma aiki ba. Amma gudu saboda Annabi ya yadda abu, shi yanzu a ce ya je ya ɗauko shi kuma ya amfani da shi, shi na ganin wai kamar ya saba makarantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Musamman Allah na cewa wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin, bai dacewa ga mumuni, namiji ne ko mace, Allah ko manzansa su zartar da wani al'amari su kasance suna da zaɓi, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, su zamanto suna da zaɓi dangane da umarnin Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In Annabi ya yanke hukunci ko Allah, to kai mai imani baka da zaɓi. To kaga yadda sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam suke da riko da sunnarsa, yadda suke riko da duk abin da Annabi ya hana, yadda suke gaugawa suna ganin kasu saba ma umarnin Annabi. To kaga yanzu damu ne ha, ko da ya ɗauke shi bai da laifi, amma gudun kai a tai wannan ɗaukar shi ya yi ya shayo mai laifi, shi yasa sai ki ɗaukar wannan zoben ya bar shi nan. Yana ganin Annabi zai cire zobe, yana ganin Annabi zai amshi abu ya yada shi, yanzu shi a ce ya ɗauko shi ya amfani da shi, yana ganin wannan kuskure ne. Wannan hadisi hadisi ne na da Imam Muslim ya fitar, kuma yana karantar da mu kan mu mance cikin babin da muke ciki, shine umarni da kyaukyawa da hani da mummuna. Kaga Annabi nan me yasa yayi hani? Annabi ba wa'azi ba, hannu yasa, saboda inda yake da iko ya sa hannu ne. Kenan ana banna cikin gidanka, ka ganin cikin gidanka kana da iko ka sa hannu, kana da iko ka hana ƙarfi da yaji, ko ka hana ta hanyar kashi, ko ka hana ta hanyar menene, ta hanyar ƙarfi ka amsa wannan abun.
To kaga kaka ga ana banna a cikin gidanka, kan inda kake da ma iko na ka hana da banna, na ka hana da ƙarfi, sai mutum ya yi ta sako-sako, mutum ya kasa. Kuma kana nan kana ganin shugabanni suna nan suna zalunci ko suna banna, ka hito kana kai hudi cewa an yi banna, shugabanni na yin kaza, an ki sabkar da shari'a. Kai kuma ga ta cikin gidanka inda kake da iko ma kai hana, ka kasa. Kuma alhali kana nan kana shirin, kana ganin ga wasu nan suna aikata laifi, an hana su aikata, an ki zartar da doka addinin musulunci. Galibi haka kake samun wannan kurakurai. Shi zartar da doka a cikin ƙasa ta addinin musulunci, yadda Allah ya haramta shan giya, yadda Allah ya haramta sata, yadda Allah ya haramta dukkanin wasu nau'ukan da Allah ya haramta ko manzansa, yadda suke haramun ne ka aikata su, to haka su ma waɗanda sun ka yin doka, suka zartar da doka cikin ƙasa, haka su ma haramun ne gare su su ƙi aikata ne wannan dokar da Allah ya ce a aikata. Amma kai kana nan kana saba ma Ubangiji, dokar da Allah ya ce ka a yi kana yi, abin da Allah ya ce a yi bi ma'ana ba ka yi ne. Amma su kuma yanzu waɗancan da suke da iko, bi ma'ana kana ganin cewa su ma ga abin da Allah ya ce a yi ba su yi, abin da annabi ya ce a yi ba su yi. Kaga duk ɗaya kuke, duk ɗaya kuke. To ana so duk yayin da kaga ana banna, kai ƙoƙari inda kake da iko ka sa hannu ka hana. Saboda gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam mun ga ya sa hannunsa ya hana abin da ake yi na karantar na abin da ya saba ma tsari na addinin musulunci. Na'am, sai athamin, at-tasi'u.
التاسع، عن أبي سعيد الحسن البصري أن عائذة بن عمرو رضي الله عنه دخل على عبيد الله بن زياد فقال: أي بني، إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، إني سمعت رسول الله يقول: إن شر الرئاء الحطمة، فإياك أن تكون منهم. فقال له: اجلس، فإنما أنت من نخامة أصحاب محمد.
Nukhalati.
نخالة أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم. فقال: وهل كان لهم نخالة؟ إنما كانت النخالة بعدهم وفي غيرهم. رواه مسلم.
Malaki cewa at-tasi'u, hadisi na tara, an Abi Sa'id al-Hasan al-Basri, an karɓo wannan hadisi daga Abu Sa'id, shine Hasan al-Basri, wanda yake shine shugaba na tabi'ai. Anna A'idha ibni Umar ibni Amr radiyallahu anhu dakhala ala Ubaidillah ibn Ziyad faqala. Wata rana A'id ibni Amru, yarda Allah ta ƙara tabbata a gare shi, sahabi ne, yake cewa dakhala ala Ubaidillah, ya shiga wajen Ubaidillah ibn Ziyadin. Shi wannan Ubaidillah tabi'i ne, ba sahabi ba ne ba, tabi'i ne. Kenan wannan sahabi ya kawo masa ziyara ne. Faqala, sai yake cewa: ai bunayya, ya kai ɗana, inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ai na ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana mai cewa: inna sharrar ri'a'i, mafi sharrin makiyayi, al-hutamatu, shine mai horgagar dabbobi, mai hirgitar da su, mai bin su da gudu a gurguje. Mafi sharrin makiyayi shine wanda yake bin dabbobin shi da gudu, yana tsawatar da su, yana tahe da su, yana bugun su, yana hirgice da su, yana gudu yana bin su. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shine mafi sharrin makiyayi, mai bin dabbobi da gudu yana kiwo tare da su. Sai ke cewa: fa iyyaka an takuna minhum, ina ma ka shedi, ina gargaɗin ka kakka kasance daga cikin waɗannan. Wannan kinaya ce. Abinda ake nufi da mafi sharrin makiyayi mai bin dabbobi da gudu, shi wannan Abdullahi bin Ziyad shugaba ne, mutum ne mai mulki, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi mulki, yana da iko, ko gwamna ne, ko bai ma'ana shine shugaban yankin da yake ciki. Kenan wannan sahabi ya zo ne wajen shi ne, ya zo wajen shi ne don shi mishi nasiha, shi karantar da shi, shi nuna mishi abin da yake yi menene bai dace ba. Saboda ni ya kwatanta shi da makiyayi ne, saboda yadda makiyayi yake kiwon dabbobin shi, haka shi ma shugaba yake ne yake kiwon al'ummar da yake shugabanta. Ana ganewa ko? Yadda makiyayi yake kiwon dabbobi, ya je ya nemo wurin da yake da cawa, ya je ya kai su, In sahiya ta yi, ya nema musu wurin da za su shan ruwa. In dare ya yi, ya nema musu wurin kwanciya. Yana tahe yana tarbiyyantar da waɗannan dabbobin nashi. To in ya zamanto ko makiyayi ne mai horgaga su, bi ma'ana yana azabtar da su, yana ba su kashi, kaga ko ya zamanto mai mafi sharrin makiyayi. To haka shugaban da ya zamanto shugaba ne mai cin amana al'umma shi, yana horgaga su, yana canye dukiyarsu, yana zalunta su, to ya zamanto mi? Ya zamanto mafi sharrin shugaba. Wai wannan wata kinaya ce ya zo yana masa, yana karantar da shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna sharrar ri'a'il khutamati, inna sharrar ri'a'il khutamatu. Kenan mafi sharrin makiyayi shine mai horgagar su, wanda bai adalci da dabbobin shi. To haka mafi sharrin shugaba shine mai cin amana, mai yi ma waɗanda yake shugabanta bi ma'ana zalunci, yana ba su bi ma'ana yana hana musu haƙoƙinsu. Ya zo yana mishi nasiha, bai faɗa mishi cewa abin da kake ba zalunci ne, a'a, kinaya ce ya mai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka kasance bi ma'ana daga cikin waɗannan mafi sharrin masu kiwo, kar ka zamanto shugaba kenan mafi sharri wanda zai zamanto yana bi ma'ana horga ga mutanen da yake shugabanta. Sai ke cewa fa iyyaka an takuna minhum, ka shedinka, ina ji maka tsoro kar ka kasance daga cikin su, ka kasance daga cikin shugabanni azzalumai, shugabanni macuta, shugabanni waɗanda suke 'yan ta'adda. Fa qala lahu, amsar da wannan Ubaidillahi yabba, Ubaidillahi Ibn Ziyad yabba wannan sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine A'id ibn Amr, ni ya bashi amsa yake cewa ijlis, zamna, fa innama anta min nukhalati ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kai ka sani kana cikin bi ma'ana dusa, kana cikin lalaki, kana cikin dusar sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nukhala shine dusa, kama kana cikin miya gurbin, kana cikin ƙarshen sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, kenan kana daga cikin miya gurbin sahabbai. Kaga wannan shugaba ne amma dan ta'adda ne. Saboda ni kadibo sahabi ne fa ya zo yana mishi nasiha, sahabi ne ya zo yana karantar da shi cewa ka ji tsoron Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a cutar da mutanen da ake shugabanta. Wa'azi ne ya zo yi, amma me yake cewa? Sai ce zamna, da ma'ana kenan zamna shafa mana lahiya, kama wuri zamna. Fa inna ma anta min nukhala, kai kana daga cikin kaskantattu, wa iyazu billah. Wannan kinaya ce yayi. An ce nukhala shine a ce kamar dusa kenan, dusa. An ce dusa, abu dusa ne, kaga bai da amfani. Saboda ni an hidda abin da ke amfani daga cikin mi? Daga cikin dusa. Duk abin da aka ce dusa ne, kaga an hidda abin da kololuwar amfanin, in shinkafa ce, in alkama ce, in hatsi ne, kaga an ce abu dusa ne, ana nufin wancan ƙwayar da za a yi amfani da shi wanda ya fi amfani an cire shi, yanzu abin da ya saura shine abin da bai da wani amfani mai kyawu. To haka ya ce ma sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa inna ma anta min nukhalati, kai ho kana daga cikin dusar ashabir Muhammadin, kana daga cikin dusar, ko kana daga cikin kaskantattu, ko kana daga cikin ƙasa ƙasa na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga walakanci ko? Yayi masahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam walakanci. Faqala, wannan sahabi sai yake cewa wa hal kanat lahum nukhalatun, shin yanzu cikin sahabba Annabi akwai kaskantattu? Cikin sahabba Annabi akwai dusa? Yana tambaye shi akwai dusa? Sai ke ta fa inna ma kanat nukhalatu, lalle ka sani da cewa inda dusa take ba'dahum, bayan sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam ne za a samu kaskantattu, bayan sahabba Annabi ne za a samu ma'ana waɗanda suke ba su da daraja, bayan sahabba Annabi ne za a samu waɗanda suke su ne dusa, wa fi ghairihim, da waɗansu waɗanda ba sahabba Annabi ba. Amma ba da za a samu kuma baya, ba da za a samu dusa waɗanda suke baya baya cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya maida mai da amsa, sai dai duk abin da za a yi mishi a mishi. Kinaya ce yayi, magana ce ya maida mai, ai har abada ba za a samu waɗanda suke lalatattu ba daga cikin sahabban Annabi, sai dai bayan su. Shi yasa ce ba'dahum, kenan ku da kuke tabi'ai, ku da ba ku ne sahabbai ba, ku da kuke ku kuka biyo bayan su, cikin ku ne za a samu lalatattu, cikin ku za a samu dusa. Wa fi ghairihim, da waɗansu ma waɗanda za su biyo bayan sahabban Annabi. Kaga nasiha ce ya zo ya masa, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ne ya zo dan ya kuɓutar da shi daga ni daga faɗawa cikin halaka. Ya zo ya karantar da shi cewa abin da yake yi na shugabanci Zalunci ne yake yi. Kuma sai bai hito ƙararra muka duba, saboda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun samu karantarwa daga ma'aiki, sun samu horo, sai bai hito ya nuna masa ƙarara abin da yake zalunci ba ne ba. Sai hito mishi da wata siga, sai ya zo mishi da cewa lalle ya sani cewa inna sharrar ri'a al-hutamatu, mafi sharrin makiyayi mai bin dabbobinsa da gudu da kiwo. Kaga sai masa wata dabara, bai hito ya ce kai ne mafi sharri ba, bai hito ya ce kai masa ba ka adalci ba, a'a, shi ya gane abin da yake nufi. Mafi sharrin makiyayi mai bin dabbobi da kiwo da gudu, yana kiwo tare da su. Kenan mafi sharrin shugaba shine mai horgagar talakawan da yake shugaba, wanda bai ba su haƙƙinsu. Kaga makiyayin da ke bin dabbobi da gudu yana bugun su, kaga babu zancen a tsaya a kiwo, babu zancen ya kula da lahiyar su, babu zancen a tsaya a dibi wacce ce ta jimu, wacce ce take cikin matsala, wacce take shirin aihuwa. Kaga babu wannan, tunda horgage ke da su. To haka bi ma'ana shugaban da ya zamanto azzalumi ne, mai bin mutanen shi da gudu, yana azabtar da su, yana cin dukiyoyinsu, baya musu abin da yake wajibi a kansa matsayinsu na shugaba, to shine mafi sharrin shugaba. To kaga sai zo yana mishi nasiha. Kaga wannan shi ke nuna maka yin nasiha hatta ga shugabanni. Ana musu nasiha, kuma ana son shugaba yayin da zaka mishi nasiha ka je ka da kai da shi. Galibi abin da galibi wasu ke aikatawa wanda yake aqida ce ta khawarij, mutum ya zo bisa mimbari ko wurin da'awa ko wurin karantarwa ya zo yana faɗin aibobin shugabanni. Ana so yayin da zaka yi ma shugaba nasiha, in kana da dama ka samu ga ka gashi, saboda yi ma shugaba faɗin aibobi na shugabanni cikin bisa mimbari cikin jama'a, ana faɗin aibobinsu da illarsu, wannan abin da ake nuna ma al'umma cewa a hito mi, a hito a yi ma shugabanni tawaye, a hito a ce ba a yarda da abin da suke yi ba. Duk da ana cewa demokaradiyya ce, tunda galibi kana yawan samun tambayoyi na ɗalibai, ana zancen zanga-zanga da wasu abubuwa, a hito ana nuna shugabanni abin da suke yi, ana faɗi cikin bayyana jama'a bai dace ba addini. Sai ka ji mutum ya ce to a yanzu demokaradiyya ce, babu wata dama da za a bi sai wannan hanya. To mu abin da addinin mu na musulunci ya tsara daban, abin da demokaradiyya ta tsara daban. Dan demokaradiyya ta ce ayi kaza, ba shi zai hana cewa ba za mu yi aiki da abin da addinin mu na musulunci ya hana ba. Annabi ya hana a irin wannan. Kaga dan demokaradiyya ta ce ayi, mu tun da musulmai ne, addinin mu za mu bi, sai mu bi addinin mu, ko da muna gani a hankalce abin da za a yi daidai ne. Tunda shi addini ba za ka gama shi da hankali ba, ba za ka gama shi da mai hankalinka ba. Kamar da wani uwa wata rana mun yi magana kan riba, cin riba, irin ribar da ake ba da a cikin banki. Shi misalin da ya bani ko misalin da yake badawa na hankali ne. In ka zo banki amsa kuɗi bashi a baka, sai a ƙara ma wani abu. Yake cewa wannan abin da za a ƙara ma, da shi ne ake biyan kuɗin wutar banki da ake aje kuɗaɗe, da shi ne ake biyan mai gadin da yake gadin kuɗin, da shi ne ake biyan ma'aikacin da ya zo rubuta ma ya ɗauko kuɗin ya baka, da shi ne ake biya wannan ɗan abin da aka ƙara. Shi in ba a ƙara ba, ta ƙaƙa za a biyan waɗannan ma'aikata? Ka gani, shi da hankali ne ya tunani. Eh, hankali ne yake tunani. Ita kuma shari'a in ta ba da abu baka tsayawa, in Allah ya ce kaza ko manzon sai ce kaza, baka tsayawa ka ce ka yi tunani da hankalinka. Wallahi ba aiki da tunani, ba aiki da tsayawa ka ce ka yi tunani ko ka ba da misali, in dai an samu nassi karara daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma akwai dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan, akwai dalilin da Allah ya hana wannan, ba za ka tsaya ka yi tunani akan haka ba. To wannan na nuna mana karantarwa da hani da mummuna, ko da zuwa ga shugabanni ne aka ga suna abin da bai dace ba, ya kamata a shi a yi musu nasiha. Kuma wannan na karantar da, na nuna ma malamai da masu da'awa dole sai sun yi haƙuri da duk abin da za a faɗa musu. Kashi wannan sahabin, me wannan mutumin ya ce masa, me wannan tabi'in yake ce masa? Ya ce masa ijlis biduri zamna, fa inna ma anta min nukhalati ashabu Muhammadin, kai kana daga cikin dusar sahabban Annabi. Wallahi magana ce ta izgili fa. Kaga sahabi ne aka faɗa ma wannan. Kaga dole ne mai da'awa sai ya haɗu da ni, sai ya haɗu da izgili. Duk mai da'awa mai karantarwa sai ya haɗu da ni, sai ya haɗu da wasu abubuwa waɗanda za su ɓata masa rai, sai ya haɗu da abin da bai dace ba a ce an faɗa masa. Dole kuma ya yi haƙuri, dole ne, dole ya yi haƙuri, saboda abu ne wanda an faɗa ma annabawan Allah, an faɗa masa habban Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wani wanda ya zo tafarkin su kuma sai an faɗa masa haka. Dan in mutum ya ce ba zai yi haƙuri wajen karantarwa ba ta da'awa, wajen yada addinin musulunci, wajen karantar da al'umma, wallahi kan ma shahara.
In ka san dai ba za ka iya haƙuri da al'umma ba, wallahi kan ma ka fara karantarwa. Dan dole sai ka haɗu da baƙaƙen maganganu, dole sai ka haɗu da wani sharri, dole sai ka haɗu kai wani bi in ba a yi hankali ma za a yi yunƙurin raba ka da rayuwa. Saboda ni wai saboda abin da kake faɗa, qala Allahu qala Rasulullah. Ka ce Allah ya ce, ka ce manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya ce, amma wani yanzu dibin zai yi wace hanya zai bi ya kulla ma sharri, wani yana nan wace hanya zai bi ya cutar da kai, wani wace hanya zai bi ya kaskantar da kai, wani wace hanya zai bi ya ga ya kumyatar da kai. Laihinka guda ne hawa, ka zo ka ce abi Allah, ka ce abi manzansa, shi bai so haka ba, to zai bi hanyoyin da ya kamata a ce yayi, bi ma'ana ya saka cikin wani hali na kakani kayi. To shi yasa duk wanda ya san zai karantarwa, duk wanda ya san zai da'awa, musamman ta addinin musulunci, wallahi sai ya ɗauki haƙuri. Idan ka san ba za ka yi haƙuri ba, wallahi kan ma ka fara, musamman yanzu wannan lokaci da muke ciki. Magana ce za ka faɗi fa, magana ce za ka faɗi, kana da dalili, kai ba ra'ayinka ba ne fa, littafi ne za ka karantawa, aya ce za ka sha, hadisi ne za ka karantawa, maganar magabata ce za ka faɗi. Amma shi yanzu wani zai ganin kamar shi ne kake so ka tozartar, ko shi kake so ka kumyatar. Shi ma yanzu ƙoƙarin zai wai shi kumyatar da kai ta wace hanya? Ta siga ta ta'anniti. Kuma wallahi kamar da nake cewa, kamar yanzu wannan lokaci da muke ciki, lokacin da ya kamata mutane su ribace shi wajen ɗaukar ilimi, lokacin da al'umma ya kamata a ce sun yi amfani da shi wajen ilimi da ake yaɗawa yanzu barkatai, amma yanzu ne kake iske al'umma sun kai wasa, suke sakaci da ilimi. Kuma wallahi wannan ni'ima ce Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana. Kuma a tunanina wallahi azabar da Allah zai mana ga mutanen da ba sa neman ilimi yanzu, wallahi sai ta sha bamban da mutanen da ba su nemi ilimi ba a da. Da ilimi yana da wahala, kuma yana da wahalan nema. Za ka iska gari guda babu malami, gari biyu babu malami, wani sai ya yi doguwar tahiya, wani sai ya bar ƙasarsu, wani sai ya bar garin shi don ya je ya nemo ilimi. Lokacin ilimi yana da tsada, ɗaiɗaiku ne waɗanda Allah maɗaukin sarki ma gamdakatar suke tafiya. Da a gari za a yi tukaro tukaro a tura mutum guda wata ƙasa ko wani gari don ya je ya ɗauko ilimi ya zo ya kama al'ummar garinsu. To amma yanzu sai Allah ya ba mu ilimi arha. Yanzu ilimi fa bin mu yake yi muna rugawa. Ilimi na bin mu har cikin gidanmu, ilimi na bin ka har cikin aljihunka, ilimi na bin ka har bisa matalaka. Ana yada da'awa, ana yada karantarwa ta hanyar réseaux sociaux. Kana gidanka ka buɗe littafi, kana kwance bisa matala ka buɗe salula kana ɗauka ilimi. Kuma amma yanzu ne kuma galibi mun kai wasa da ilimi, shine kuma muke ta'annati da shi, muke walakantar da shi. Da ko kaga gudu ake yi ana bin ilimi, ilimi na tahiya ana bi nai, ana bi nai a kamo shi. Amma yanzu kuma ilimi shi ke bin mu muna gudu. Har ka iske malami ya zo yana karantarwa, ana yada da'awa, ana karantar da al'umma, amma wani yana nan in ba hankali ba zagin malamin zai yi. Musamman wannan lalata yanzu, wannan abin da aka samu na réseaux sociaux da ake ta tura karatu, za ka iske mutum kwance, shi mutumin ga in ka tambaye shi ya karanta ma tun daga Suratun Naba'i zuwa Nas, wallahi ba zai iya ba. Amma yana can kwance, malami zai karatu, ya karantar da wasu abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, ya karantar da shi ibada, ya karantar da shi abubuwan da Allah ya umarni a aikata ko a hana akai. Zaka ji ya turo ma malami ashar, ta yi tambadadde, ko ta yi la'antacce, ko ta yi dan son rai, ko ta yi kaza. Shi wani ka tambaye shi ya karanta ma daga Naba'i zuwa Nasu, wallahi ba zai iya ba, ba zai iya ba. Bai san wace wahala malamin ya bi ba ya zo ya shiga karantar da waɗannan al'umma. Amma shi yana can kwanci, yana gidan shi kwanci, zai buɗe ya saurara, in abun bai daidai saura shi ba, sai kaga ya turo ashar, ya turo ashar, ko ya rubuto ashar, ko ya rubuto ma wannan malami ashar cewa malami ne la'antacce ko malami tsinanne ko kutai magana dai wadda ba ta da daɗi zuwa gawa, zuwa ga magabata kuma waɗanda suke magadan annabawa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, hadisin Abu Darda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa: "Wa innal ulama'a warasatul anbiya'i." Lalle malamai su ne magadan annabawa. "Wa innal anbiya'a Lam yuwarithu dinaran wala dirhama. Su kuma annabawan nan ba su bar wani kuɗi ba, a'a, mi suka bari? Ilimi ne suka bari, kuma waɗannan malaman suka zo suna yadawa. Amma za ka iske mutumin da Fatiha ba zai iya karantawa ba, amma shi zai ma malami shigantaka. Akwai wani kwanakin nan da na ga ya yi wani rubutu yana zagin wasu malamai, wai sai gashi ana tambaya ta yi, 'yan jarida sun zo suna mishi tambayoyi, wani bawan Allah ne, an zo ana mishi tambayoyi, tarihin rayuwa ta yi, ana mishi tambayoyi. Yanzu sai aka zo ɓangaren addini, sai aka ce kaka karatu, kayi karatu? Ya ce ƙwarai ko shi ya yi karatu, cikakken karatu, kuma lokacin da shi na karatu babu abin da ya maida ma hankali kamar karatu Alkur'ani, ya yi zurfi wajen karatun Kur'ani. Sai dan jaridar na tambaya ta yi, izihinka nawa? Sai ce to har ya bar makaranta shi ba a fara musu izihi ba. To ka ni ke nunawa wannan ba abin dariya ba ne ba, shigantaka ce. Har ya bar makaranta ba a fara musu izihi ba, bi ma'ana bai ma san menene izihi ba. Amma shi zai yi towa malami ya shi yayi karatu, malami ya bata rayuwa ta ya shi yayi karatu, ya zo yana karanta da al'umma, amma shi ire-iren su ke hitowa suna zagin malamai wanda bai ma san menene izihi ba, kuma da ƙarya cewa mi yayi karatu, wai hadda cewa wai shi ɓangaren Alkur'ani ya mai da hankali. To kaga shi da Allah ya tahi kumyatar da shi, sai aka zo mai da tambayar da ta rikitar da shi, aka zo mai tambayar da ta tona asirinsa. Izihinka nawa? Maimakon ma ya ce ya harrace Alkur'ani, da yake bai san ma'anar karatu ba, ƙarya yake, bai karatu ba, sai ce shi ba a fara musu izi ba ya bar karatu. To kaga ire-iren su yanzu wannan lokaci da muke ciki suke hitowa, malami ya zo ya yi karantarwa, ya nuna ma mutane abin da ake aikatawa bai da kyawu, ya yi magana kan bid'a. To dan in ya zama to shi dan bid'a ne, sai ya zama to ciki ne ya ja ruwa. Yanzu sai ya ga wace hanya zai bi ya huce, sai ya zage malamin. Yo in baka abun an ce me yi, ina kai ina tashin hankali. Yanzu dai idan na wuce ka ce dan bid'a, ko kallo ka ishe ni, tunda na san ba dan bid'a ne ni ba, ko kallo baka isan ba. In na wuce an ce barawo, tunda na san ni ba barawo ne ba, ko kallo ka ishe ni. Kenan in kai shi an ce kaza, kaga kamar da kai ake, to dama abin nan kana yi ne, halinka ne. Da an ce dan bid'a, kashi mutum ya hasala ko kashi mutum ya yi suka ka wannan magana da aka yi, to menene? Ɗanta ne, ɗanta ne, ita ta aihe shi. Da haka bai so a zagi mahaifiyar shi, ko bai so a ce mahaifiyar shi ta aikata abin, saboda ɗanta ne, ɗan bid'a ne. To dole sai mutum ya yi haƙuri, ya yi juriya, musamman kamar yadda nake cewa wannan lokaci da réseaux sociaux da ake gugunce karatutuka ana samun mutane, kuma waɗanda suke yi waɗannan suna yi ne da manufa mai kyau don su yaɗa, wasu na yi da manufa kyaukyawa don su nuna ma mutane, tunda hanya ce aka zo da ita. In ba a bi wannan hanyar ba don karantar da al'umma, sai a bari Yahudawa da sharri shi yaɗu cikin wannan al'umma. Yanzu za ka iske ana karatu, mutanen da ke haɗuwa cikin majalisi kalilan ne su zo su zamna. Amma yanzu hanyar da ake bi ana ɗaukar karatukan da ake yi, sai ka ga mutum 50,000, mutum 20,000, mutum dubu kaza sun saurari karatun da kai cikin awa guda. Kaga an ribaci, an amfanu da wannan karatun. To shine dalilin da yasa ake ta yi. Amma ba dan haka ba, wallahi ilimi yana da tsada. Malami zai zamna yayi ini guda, sati guda yana bincike, baka san wace kwararo ya bi wajen bincike, baka san wace hanya bi wajen neman karatunsa. Kai ka zo cikin minti 10 ka saurari magana ta yi, baka san ya aka yi ba, baka da ilimi kai na gane abin da yake faɗi haka nan ne ko ba haka ba, amma sai ka turo ma malami ashar, saboda ka samu abu a arha, ka samu abun jayo ka ake yi ma yanzu ka zo, saboda ba a nemi abun ba, ba a sha wahala wajen sanin abun ba, an samu ilimi arha yanzu. Kuma wallahi wannan ni'ima sai Allah ya tambaye mu ita. Dan haka shi yasa nake cewa azabar wallahi da Allah zai ma mutanen mu na yanzu waɗanda ba su nemi ilimi ba, wallahi ba za a yi ma mutanen da suka gabata ba irin wannan azaba. Ko da suna da azaba, tamun sai ta hira daɗi, sai ta yi girma, saboda ni'imar da Allah ya ba mu a halin yanzu. Wace anguwa ce babu masallacin nan da ake karantarwa? Wace anguwa ce babu a sanya littafai da ake karantarwa na karantar da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Wani gida ne yanzu, wace masallaci ce babu? Ko ina in ka zo yanzu ana karantar da al'umma, kuma hanyoyi ga sunan barjata yanzu na neman ilimi. Amma a da wallahi sai mutum ya yi tahiya ta wata guda, wata 2 dan ya ji hadisi guda kurum, ya bar gida na tsawon wata 2 dan ya ji hadisi guda, da ya ji wannan hadisi kuma ya dawo, ya yi wata 2 bisa hanya, kuma wata 4 dan hadisi guda. Amma kai cikin minti 30 sai a karanta ma hadisi 40.
Kuma wannan malamin da ya karanta ma da wannan hadisi, baka da wanda za ka yi mai, ko kana ɗaya daga cikin, ko kai da an ka tura ma wannan abun, kana ɗaya daga cikin waɗanda za su yi wannan, za su walakantar da shi. Kaga wannan alama ce ma ta alamomin tashin kiyama. Allah ka kare mu. To dole malamai masu da'awa sai sun rungumi bi ma'ana haƙuri, sai sun haɗu da wannan. To shi yasa wannan tabi'in sai yake ce ma wannan sahabin, kai kana daga cikin mai gurbin, kana daga cikin dusa na sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai yake cewa, wa hal lahum nukhala? Shin akwai dusa daga cikin sahaba Annabi? Ƙarya kake yi, wallahi babu dusa. Malamai magadan annabawa ne, kuma yi da su cin mutuncin su cin mutuncin annabawa ne. Sai ke cewa innama kanatil nukhalatu ba'dahum, lalle ka sani lalatatu waɗanda suke dusa su ne masu biyowa bayan sahabban Annabi, wa fi ghairihim, da waɗansu waɗanda ba wannan ba. Hadisin da Imam Muslim ya fitar. Allah ka kare mu. Al'ashiru.
العاشر، عن حذيفة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والذي نفسي بيده لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر أو ليوشكن الله أن يبعث عليكم عقابا منه ثم تدعونه فلا يستجاب لكم. رواه الترمذي وقال: حديث حسن.
Al'ashiru, hadisi na 10 cikin wannan babi, malaki cewa an Huzaifa radiyallahu anhu, hadisin daga Huzaifa, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, Huzaifa yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallazi nafsi bi yadi, Annabi yake cewa ina rantsuwa da wanda rayuwata take a hannunsa. Annabi yana rantsuwa da ubangijinsa, Annabi yana rantsuwa da Allah. Annabi yake cewa la ta'murunna bil ma'ruf, wallahi ko ku yi umarni da kyaukyawa, wala tanhawunna 'anil munkar, wallahi ko ku yi hani da mumuna, aw la yushikanna Allahu an yab'atha alaikum iqaban minhu, ko Allah kiris ya rage shi aiko muku da wata irin uquba daga wurinsa, summa tad'unahu, sannan ku daga hannu kuna roƙon Allah na shi yayi muku wannan musifa da wannan bala'in da ya sabkar ta sanadiyar ƙin umarni da kyaukyawa da hani da mumuna. Allah ya ce, Annabi yake cewa fala yustajaba lakum, kuma Allah ba zai amsa muku addu'a ku ba. Kaga dan Allah, in ba a yi da'awa ba, me za a yi? In malamai ba su karantar da mutane ba, me za su yi? Shi yasa wannan hadisi yana tsoratarwa, sai da Annabi ya rantse da Ubangiji, sai da Annabi ya ce wallazi nafsi biyadi, ina rantsuwa da Allah, dan wai ka ba abun muhimmanci, dan ka san kimar abun. Annabi ko bai rantse ba, maganar sa magana ce wadda take da tasiri, magana ce wadda take da matuƙar muhimmanci ga duk mai imani. Amma Annabi, dan a nuna maka ƙarfin maganar da Annabi zai faɗi, sai da ya ce wallahi ina rantsuwa da wanda rayuwa ta take hannunsa. Ko mutumin ƙwarai kashi ya ce na rantse da Allah, ka san maganar nan zai faɗi ba karamar magana ba ce, bale ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi ke cewa wallahi ina rantsuwa da wanda rayuwa ta take gare shi. Kaga bai ƙara rantsuwa daga nan ba, sai ce la ta'murunna bil ma'ruf, wallahi ko ku yi umarni da kyaukyawa. In kun ga ana abun da bai dace ba, ku rinka umartar junanku da kyaukyawa, abubuwan alkhairi, ku rinka wa'azi, kuna karantar da mutane abubuwan alkhairi waɗanda za su kai mutane gidan aljanna. Wala tanhawunna anil munkar, kuma ku rinka hani da mummunan ayyuka. Ko ku yi haka, Annabi ce aula yushikanna Allahu an yab'atha alaikum iqaban minhu, ko kirsiyar rage Allah shi aiko muku da wata azaba, wata uquba ta hori ko yunwa ko bala'i, Allah ya sauka muku da bala'i ta sanadiyar mi? Ta ƙin yin wa'azi, ta ƙin yin umarni da kyaukyawa, ta ƙin yin hani da mummuna. Allah shi aiko ma al'ummar ƙasa ko al'ummar gari ko al'ummar anguwa, Allah shi aiko musu wata bala'i, wata masifa ta zo ta afko ma mutane. Wannan Annabi bai huɗu ko ce irin masifa bace ba. Masifa da yawa tana iya samun al'umma daban-daban, abin da ke masifa ne ta sanadiyar ƙin umarni da kyaukyawa, ta sanadiyar ƙin hani da mummuna, Allah shi aiko ma al'umma azaba. Kuma bancin haka, in Allah ya aiko wannan masifa, za ku yi ta daga hannu kuna kuka, kuna ya Allah ya yi mana wannan azaba, ya Ubangiji hidda mana wannan bala'i, ya Allah mun gabo ni, ai ta alqunut kiris, ko kallo ba ku yi Allah ba. Allah ba zai kalle ku kuma zai saurara ma addu'ar da kuke yi ba. Ƙaramin abu amma sai babban masifa. Rashin yin min wa'azi, Shi yasa wallahi malamai da suke da'awa suke jawo ma al'umma rahama ba tare da al'umma sun sani ba. Da za a yi burus, kowa shi zamnawa shi, la yadurrukum man dalla idha hadaytum. In kai ka shiryu, to kan wanda ya bata bi bana, in kai ka shiryu, kan wanda ya cuce ka. In ya bace shi, shi kan shi. Kai tun da ka shiryu kana abubuwan ka na alkhairi, ba ruwanka da shi. To wannan Allah na aiko masifa ta sanadiyar wannan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa in kun ka kasance ba ku umarni da kyaukyawa, ba ku hani da mummuna, to Allah zai aiko muku masifa da bala'i a cikin wannan gari ko a cikin wannan ƙasa taku, kuma ku yi ta roƙon Allah, Allah shi gafarta muku ko Allah shi yahi muku, shi yayi muku wannan masifa, Allah ba zai yahi muku ba. Wannan hadisi ne da Imam Tirmidhi ya fitar, kuma hadisi ne wanda yake hasanun. Mala yake cewa alhadi ashara.
11: عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أفضل الجهاد كلمة عدل عند سلطان جائر. رواه أبو داود والترمذي وقال: حديث حسن.
11، hadisi na 11, an Abi Sa'id al-Khudri, hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, Abu Sa'id yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa afdalul jihadi kalimatu adlin inda sultanin ja'ir. Mafificin jihadi shine afdalul jihad, mafificin jihadi kalimatu adlin, kalma ta gaskiya, kalma ta adalci, zuwa gawa inda sultanin, zuwa ga mai shugabanci, zuwa ga shugaba ja'ir wanda yake shaidani, ja'iri, mugun shugaba. Ka zo ka faɗa mishi kalma ta adalci, ka zo ka faɗa mishi gaskiya, ka zo ka mishi nasiha. Shine mafificin jihadi. Shugaba na abin da bai dace ba, shugaban ƙasa ne, gwamna ne, minister ne, mai gari ne, kowane ne, yana abin da bai dace ba, sai ka zo ka iske shi ka faɗa mishi gaskiya. Shine yake cewa afdalul jihadi kalimatu adlin. Nan kalimatu adlin abin da ake nufi shine ka faɗa mishi magana ta gaskiya. Wane, abin da kuke yi bai dace ba, nan kun saba makarantarwa ta ma'aiki, nan kun saba ma abin da Allah ya ce a yi. Ka karantar da shi umarnin abin da Allah ya maɗaukin sarki ya hana ko abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi wanda ba su yi, ka faɗa mishi gaskiya. Shine mafificin jihadi. Kaga ko wannan ƙalubale ne ga malamai, ba kowa ke yin haka ba. Ka zo wajen shugaba, a'a, waɗanda suke da damar zuwa wurin shugabannin galibi da sun zo wurin shi sai dai a yi addu'a, Allah shi ba ku tsawon rai, a yi addu'a, Allah ya kai, Allah shi sha zamanin ku, sai dai kai kurum a yi addu'a. Kana wurin shugaba inda ya kamata a ce ka faɗa mai gaskiya abin da yake ba daidai ba ne ba, kurum kai dai sai dai a yi addu'a, ba za ka yi faɗa mai gaskiya ba. Kaga wannan ka ci amana ilimi, ka ci amana mai ilimi. Ana so duk wanda yake da dama, yake da iko, ya samu ganin shugabanni, matsayin shi na malami mai da'awa ko matsayin shi na wanda yake kusanci zuwa ga wannan shugaba, ya yi ƙoƙari ya faɗa mai gaskiya. Wannan shine fa mafificin jihadi. Jihadin da ya kowane jihadi shine in ka haɗu da shugaba ka faɗa mai gaskiya abin da suke yi wanda ya saba makarantarwa, ka faɗa mai abin da suke ba daidai ne ba. To amma kaga malamanmu saboda son rai, saboda kwaɗayi, kwaɗayi ne mana. In ka faɗa ma shugaba gaskiya ba mamaki ya ƙi jininka. In ka faɗa ma shugaba gaskiya ba mamaki ya ɗaure ka. In ka faɗa ma shugaba gaskiya ba mamaki ya ma wani zagon ƙasa, ko abin da yake baka ya hana ma. To shi ke sa ba a faɗa musu gaskiyar. Malami da ya kamata ya zamanto yana da buwaya, shi da yake magadin annabawa, shi da ya kamata, shi ya kamata a lallashe shi, shi ya kamata a bi shi, amma sai ka iske malamai suke biyan shugabanni. Malamai suke mi? Suke biyan shugabanni. Malami ya zo gaban shugaba ya kankantar da kai ne, ya kaskantar da kai ne, ya hwada gaba ne. Kai da ya kamata da shugaba ya gane ka ji tsoro, ga gaskiya nan tahi, yau kashinmu ya bushe, za a faɗa mana gaskiya. A'a, da ya ganka dama za ka fara duke-duke, sai ce a wannan ya zo bidan na abinci ne. Kaga dan nan ka kumyatar da malamai, kuma dan nan ka baka da wani kwarjini, baka da wani abu ba ana daraja gare shi, tunda ya san kwaɗayi ne ya kawo ka. To shi yasa kaga waɗannan su shugabannin, waɗannan magabatan, su ba sa jin tsoron su iska shugaba su faɗa mai gaskiya, kuma sai sun ka samu ɗaukaka, sun ka samu buwaya, kuma sai aka shiga tsoron su, su shugabannin su ke jin tsoron su. To mu kuma yanzu malaman su ke jin tsoron shugabanni saboda lalacewa.
To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafificin jihadi shine maganar gaskiya zuwa ga shugaba wanda yake azzalumi, shugaba wanda yake ja'iri. Ka zo ka faɗa mai abin da yake yi bai dace ba, ka tona asirinsa da kai da shi. In ana cewa ka tona asirinsa, bi ma'ana ba ka zo bisa abu kana faɗin an yi kaza, shugaba ya kaza, shugaba ya kaza, shugaba ya kaza ba. A'a, ana so da yayin da zaka faɗin aibin shugaba ka zo ka same shi, ka zo ka same shi. Wani zai ce bai da iko. A'a, to ka bari masu ikon su zo su same shi. Kai Allah ba zai tambaye ka ba tunda baka samu iko ba. Amma ka zo bisa wurare inda taron jama'a kana hudan aibubukan shugabanni, wannan ba manhaji ne na Ahlus sunna ba. Shugaba dole a faɗa mai gaskiya, dole a faɗa mai gaskiya. Malam yake cewa athani ashar.
ثاني عشر.
Mu samu mu ƙara wannan babin.
عن أبي عبد الله طارق بن شهاب البجلي الأحمشي رضي الله عنه أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم وقد وضع رجله في الغرز: أي الجهاد أفضل؟ قال: كلمة حق عند سلطان جائر. رواه النسائي بإسناد صحيح.
Malam yake cewa athani ashar an abi Abdullah Tariq ibn Shihab al-Bajali al-Ahmasi. Wannan hadisi daga Abu Abdullah shine Tariq bin Shihab, Tariq ibn Shihab al-Bajali, kenan mutunan kabilar Bajali ce. Al-Ahmasi kenan wannan dangantaka ce ta kakansa. Yarda Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yake cewa anna rajulan, yake cewa wani mutum, sa'ala annabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi annabi, wa qad wada'a rijlahu fil gharzi, ya dora kafarsa saman wannan abu da ake dorawa na in za a hawa raƙumi ko za a hawa doki, shi ne ake kira al-gharz. Likawa ko likawa ake ce mai ko eh likawa ko yawwa. Eh, kasa abun ne wani bi sai ka iske zama cikin abu duk sai shi batta mutane suna. Baka shi ana hudun sunayen waɗannan a cikin birane, shi yasa sai gama sunan ya yi cika. Eh, likawa ya dora kanshi, ya dora kahon shi saman likawa, zai hawa saman raƙumin shi, shine al-gharz. Shine yake cewa anna rajulan, to wannan mutunan da ya dora kafarsa shine wa qada wada'a rijlahu, ya dora kafarsa fil gharz, saman wannan likafa zai hawa bisa abin shi. Sai yake tambaya annabi: ayyul jihadi afdal, wani jihadi ne mafi girma, mafi daraja? Qala, sai annabi ke cewa kalimatu haqqin, ka faɗi magana ta gaskiya, inda sultanin ja'ir. Kaga ya sake maimaitawa, mafificin jihadi shine ka faɗi magana ta gaskiya wajen shugaba wanda yake azzalumi, shugaba wanda yake ja'iri. Rawahu an-Nasa'i, Imamun Nasa'i ya fitar da wannan hadisi da isnadi wanda yake sahihi. Shine malaki cewa al-gharz, abinda ake nufi da al-gharzu shine bi ghainin, ana faɗi da gainin, da gainun kenan, mu'jamatin, gainun mai da kenan, ba ainun ba, gainun, maftuhatan, maftuhatan, maftuhatin wadda take da bi ma'ana maftuhatin wadda take kenan budadda, gainun kenan wadda take maftuha. Thumma ra'in, sannan da ra'un, sakinatin, ra'un mai sukun kenan, mai ɗauri, summa zayin, sannan da zayun. Wa huwa rikabu kauril jamali kenan, shine wannan abin da ake ɗora kafa a hau saman, bi ma'ana jamal, saman raƙumi, shine likawa kamar da aka ce. Idza kana min jaldin, idan ya kasance na fata ne, au khashabin, ko ya zamanto na katako ne. Wakila, malamai suke cewa la yahtassu bi jaldin wa khashabin, duk ɗaya ne, ko na katako ne ko na fata ne, ana kiran shi menene? Ana kiran shi gharas kenan, ko da katako aka yi shi ko da menene. To wasu malamai ne suke bin kididdiga sai su ce a an yi shi da fata ne ake ce mishi gharzu, in an yi shi da katako ba za a ce haka nan ba. Shine suke cewa babu bambanci, duk inda da katako aka yi shi ko da fata, wannan likafa ana kiranta mi al-gharz. الثالث عشر، حديث نقوم شاء أكو، عن ابن مسعود رضي الله عنه، سبب لوكتي daga Abdullahi dan Mas'ud, yarda Allah ta ƙara tabbata gare shi, kala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa inna awwala ma dakhala an-naqsu ala bani Isra'il, abu na farko da ya sanya tawaya a cikin Banu Isra'il, abu na farko wanda ya sa suka lalace suka koma lalatattu, annahu kana ar-rajulu yalqa ar-rajuli, Yalqa rajula, ɗai daga cikin su zai haɗu da ɗan uwansa, shine ɗai zai haɗu da wani, wani zai haɗu da wani. Fa yaqulu, sai ya ce: ya hadha, ya kai wani, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, wada ma tasna'u, ka bar abin da kake aikatawa. Kana aikata kaza haramun ne, kana aikata kaza haramun ne, bai kamata a ce kana yi ba. Ɗayan su kenan zai haɗu da ɗai, sai shi ma nasiha ga ɗan uwan shi, sai ya ce: ka bar abin da kake aikatawa, fa innahu la yahillu laka, wannan abin da kake aikata bai dace gare ka ba, haramun ne, Allah ya haramta. Kaga al'amru bil ma'ruf ko wan nahyu anil munkar, kaga wannan shine hani da mummuna aiki. Amma summa yalqahu min al-ghadi, sai su sake haɗuwa gobe bayan ya mishi wa'azi, sai su haɗu gobe, wa huwa ala halihi, kuma yana nan yana wannan sabon da yake yi, bai bari ba. Shine wa huwa ala halihi, bai canza ɗabi'a ba, yana kan wannan sabo. Amma fala yamna'uhu zalika, wannan sabon da yake aikatawa ba zai hana mishi ba an ya kuna akilahu, ya ci abinci tare da shi, wa sharibahu, ba zai hana shi sha abin sha tare da shi ba, kuma wa qa'idahu, kuma bai hana shi zamna wuri guda tare da shi. Falamma fa'alu zalika, yayin da suka kasance suna aikata haka, daraba Allahu quluba ba'dihim bi ba'd, sai Allah ya buga zukatansu tsakanin zukata. Ya gane shi ya mishi wa'azi, ya bar kaza, ya bar kaza, kuma bai bari ba. Gobe kuma ya sake haɗuwa da shi, ba zai hana mishi su zamna tare ba, a ci abinci tare. Tunda ya mai wa'azi shi bar kaza, shi bar kaza, in ya haɗu da shi gobe, me ya kamata shi? Eh, tambaya ce na yi. Me ya kamata shi? Shi ƙaurace mai. Haka ai mai ahalar ma ya ce ko fa yajibu hijranuhu, ko wajibi ne ya ƙaurace mai. In ka ga mutum yana sabon Ubangiji, kai yi mai wa'azi, wani abin da kake yi bai dace ba, wani abin da kake haramun ne, kuma gobe ka gan shi bisa wannan abun, yana aikata wannan abun, kenan abin da ya kamata ka ƙaurace mai. To su laihinsu, in sun kai musu wa'azi gobe ba su bari ba, suna kan wannan halayya, kuma za a zamna wuri guda ana hira, za a zamna wuri guda ana cin abinci, za a zamna wuri guda ana aikata ma'amala ta rayuwa. Kenan ya kamata su ƙaurace musu. To yayin da suka kasance haka ba su ƙaurace musu ba, sai Allah ya buga zukatansu akan zukata, duka Allah ya la'ance su.